To bayan an sha labaran duniya, za a ji ra'ayoyin wasu 'yan Najeriya game da 'yan sandan nan da aka sallama sakamakon neman na goro daga hannun baturiya da ke yawon buɗe ido. Muna kuma tafi da shirin amsoshin tambayoyinku wanda Ibrahim Ka-Almasih Garba kan gabatar a duk ranar Asabar. Kuma a yau ma shirin zai dora ne da nazari a kan wasu amsoshin tambayoyin da ku masu sauraro ka nemi a fayyace muku. Sannan kuma za mu kawo muku labaran wasanni daga Najeriya. Amma dai yanzu Baba zai karanto mana labaran duniya.
Assalamu alaikum jama'a, ga cikakkun labaran duniya, mai karantawa Baba Yakubu Makeri. A yau Asabar, harin wani jirgi mara matuki a yammacin gabar tekun Indiya ya afkawa wani jirgin ruwan fatauci mai alaka da Isra'ila, a cewar Ambrey, wani kamfanin tsaron teku na Birtaniya. Ambrey ya ce gobara ta tashi a cikin jirgin ruwan dakon man da ke ɗauke da sinadarai, wanda yake kuma ɗauke da tutar ƙasar Liberia, da ya taso daga Saudi Arabia zuwa Indiya. Wani jami'in sojin ruwan Indiya ya shaida wa kamfanin dillancin labaran Reuters cewa ya amsa wata kiran buƙatar taimako da safiyar yau Asabar. Jami'in ya ce an tabbatar da lafiyar ma'aikatan jirgin da kuma na jirgin. Haka kuma sojojin ruwan sun aike da wani jirgin ruwan yaƙi domin isa yankin da kuma bayar da taimakon da ake buƙata, in ji jami'in, wanda ya ki bayyana sunansa tunda ba shi da izinin tattaunawa a kan lamarin. An yi ta samun hare-haren makamai masu linzami da na jirage mara matuƙa daga 'yan ƙungiyar Huti da ke samun goyon bayan Iran kan jiragen ruwa a tekun Bahar Maliya tun bayan harin ta'addancin Hamas kan Isra'ila a ranar 7 ga watan Oktoba. Huti dai ta nuna tana goyon bayan Falasɗinawa. Hare-haren sun sa wasu kamfanoni zagaye da jiragen ruwansu ta yankin kudancin Afirka, hanya mai tsawo da tsada. Sai dai babu wata ƙungiyar da ta ɗauki alhakin lamarin na yau Asabar. A hali da ake ce kuma, ma'aikatar labaran ƙasar Iran ta ce wani kwamandan rundunar juyin juya hali ta ƙasar Iran ya ce tana yiwuwar a rufe tekun Mediterranean idan Amurka da ƙawayenta suka ci gaba da aikata mugan laifuka a Gaza. Sai dai ma'aikatar labaran ba ta yi wani ƙarin bayani ba. Iran tana goyon bayan Hamas a yakinta da Isra'ila da babbar ƙawarta Amurka da take marawa abin da ta kira miyakun aiki da Isra'ila ke yi a Gaza baya, inda suka kwashe makonni suna ruwan bama-bamai da ya kashe dubban mutane, kana suka tilasta wa wasu da dama barin gidajensu. Su jira, za su ga rufe tekun Mediterranean ta mashigin Gibraltar da wasu hanyoyin shiga tekun. Kafar labarai ta Tasnim tana ambato kalaman Brigadier Janar Muhammad Reza Naqdi, kwamandan tattara rundunar. A cikin 'yan watanni da suka gabata, ƙungiyar Huti mai samun goyon bayan Iran ta kai hari a kan wasu jiragen ruwan kasuwanci da suka shiga tekun Bahar Maliya a matsayin martani ga ayyukan Isra'ila a Gaza, lamarin da ya sanadin da kamfanonin jiragen ruwa suka sauya hanyoyinsu akan teku. Fadar White House ta faɗa a jiya Juma'a cewa Iran tana da hannu a cikin shirin kai harin kan jiragen ruwan kasuwancin a tekun Bahar Maliya. Labaran na zuwa muku ne daga nan Sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. A cikin jawabinsa na wuni, shugaban ƙasar Ukraine Volodymyr Zelensky ya jinjina wa matukan jiragen saman yaƙin ƙasar da suka harbo jiragen yaƙin Rasha guda uku a jiya Juma'a a yankin Kherson na Ukraine. Zelensky ya bayyana jin daɗinsa ga sojojin, inda ya ƙara da cewa ya kamata matukan jiragen saman Rasha su san martaninmu ga duk mai kisa na Rasha. Babu wani a cikinsu da ba zai fuskanci hukunci ba. Sai dai ba iya gano halin da matukan jiragen Rashan da sauran ma'aikatan jirgin ke ciki ba nan da nan. Ma'aikatar tsaron Birtaniya ta faɗa a jiya Juma'a a bayaninta na sirri akan Ukraine cewa sojojin Ukraine da na Rasha dukkansu suna fuskantar wata adawa ta daban a ƙasa, tana mai kwatanta lamarin da wanda ya kai matsayin wasan ɓeraye a fagen daga. A jiya Amurka ta sake buɗe hanyoyin jiragen ƙasa guda biyu tsakanin Texas da ƙasar Mexico bayan rufe su kwanaki 2 a matsayin martani ga kuraren bakin haure. Ma'aikatar tsaron iyakokin Amurka ta ce an fara aikin ne a jiya Juma'a da rana, inda jiragen ƙasa na ƙasa da ƙasa suka fara bin gadar Eagle Pass da El Paso a jihar Texas.
Rufe hanyoyin ya haifar da fargaba ga jigilar jiragen ƙasa da sashen noma da ma wasu 'yan majalisa akan tasirin haka ga tattalin arziki. Fadar White House ta ce Amurka za ta gudanar da aikin ƙetarawan jiragen na sa'o'i 24 a kowane wuni har 'yan kwanaki nan gaba. Muna godiya ga haɗin kai da Mexico ta bayar wurin rage matsin lambar masu ƙaura a waɗannan sassa da kuma yaƙi da masu fasa ƙwauri da suke sanya bakin haure cikin haɗari, in ji mai magana da yawun fadar White House.
To a gaida Baba Yakubu Makeri da ya karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Madalla. Yanzu kuma sai rahotonmu wanda zai kai mu Najeriya. Bayan da rundunar 'yan sandan Najeriya ta kori kuratan 'yan sanda biyu da aka gani a wani bidiyo a yanar gizo yayin da suke neman wata mata mai yawon buɗe ido ta ba su na goro. 'Yan Najeriya sun yi ta bayyana ra'ayoyinsu game da wannan mataki da hukumar 'yan sandar ƙasar ta ɗauka.
Kwamishinan 'yan sandan jihar Oyo, Adebola Hamzat, ya ba da sanarwar korar Jimo Lukman da Karim Fatai a hedikwatar 'yan sanda da ke unguwar Elele, Ibadan. Korar ya jawo 'yan Najeriya da dama sun bayyana ra'ayoyinsu.
Zahraddin daga Ibadan. Ga abun da sun kai mara kyau, korar da aka musu yayi daidai. Ai ya kamata gwamnati ta binciko ta zakulo abokanin su wanda sun kai aikin tare su ma a hukunci a kansu.
To amma su aka kama da aikata laifin neman bature ta ba su kuɗi.
Ko wanda sun ka sa su za su zakulo wanda suka sa su wannan abun.
Kana nufin manyan su?
Manyan su suna da manya.
Alhaji Abubakar Muhammad Gwandu. In ba a hukunta mai laihi, kullun laihi karuwa ya kai. Haka yayi daidai, saboda haka ya kamata gwamnati duk wani wanda ya laihi da masu laihi ta nemo su hukunta su. Balle waɗanda da ke an kama su rai da rai, ai a hukunta su kawai yayi daidai.
Kila suna da shugabannin su da ke kula da ayyukansu. Me yasa su ba a nemo su ba domin a hukunta su?
Ba ya kamata a hukunta ƙanana ba ne, a binciko hada manya in suna da hannu a ciki a hukunta su, shine abin da ya daidai.
A Najeriya ba 'yan sanda ke neman na goro ba ga jama'a.
Eh, gaskiya ba 'yan sanda ɗaya ka laihi ba, mutane da yawa suna laihi, amma rashin hukunci shi ke kawo laihi yana karuwa.
Alhaji Mustapha Kingimin Gamdu, wallahi ba kyauta ba, saboda ba shi ne wanda ya dace a kore su. A wani laifin shugabanni manyan 'yan sanda. Dalili ba su da albashin cikeke, kuma ga mata ga yara su ma suna cikin Najeriya yake. Shinkawa Kongo ɗaya 2,200, yanzu moto na za shiga wurin aiki ba kowa ne yana da moto ba.
To kana ganin neman bature ya ta ba su cin hanci ba wata hanya ce ta bata sunan Najeriya ba?
Ya bata sunan Najeriya. Su 'yan sanda suka yi bai kamata a kore su ba.
Me ya kamata a yi musu?
An kamata a yi musu horo.
Sunan nan muka Laulu Kora da aka yi masu ai ta yi daidai, ba su da isini ce wai ga wanda ya tura su, don ba bara na gida ba je ba sata. Dan sanda Najeriya yau ko da sama man su shugaban suka aika su, in ba yi daidai a ɓangare nashi ba sa cire akwai shi koyi don so rai kenan kan shi ke so su suka tara su suka ja bakin titi.
Kana ganin wannan shi yake sa 'yan sanda suna cin hanci bakin titi?
To shi an ci bai sai dai lahira ai ba gama ta wannan da aka kora, in ka je yanzu ka samu wasu.
Wasu na ganin cewa ya kamata a kori manyan da suke tare da su ba su kaɗai ƙananan 'yan sandan ba.
A wannan dai ba zai yiwuwa ba.
Farfesa Bello Bada na Jami'ar Sokoto mai fashin baki ne a Najeriya.
Watan kasan ya zama wajibi yadda muke cewa in sun yi ba daidai ba muna faɗin ba daidai ba. To haka kuma yanzu nan sun yi ƙoƙari, sun kyauta, muna yaba musu. Amma ina tabbatar maka ƙoƙarin 'yan jarida ne su suka hana abin mutuwa. Kuma duk ƙasashe na duniya haka 'yan jarida suke, ba su bari abin da zai halaka musu ƙasa. To shi yasa kuma ko yanzu da suka ɗauki mataki a kan su, 'yan jarida sun nanata. Wannan yana da kyau.
Farfesa, wane darasi ne za a cewa sauran 'yan sandan Najeriya za su koya game da wannan korar da an kai wa 'yan sandan na jihar Oyo?
Wata Malam Hassan, in dai ana haka ina tabbatar ma kowa na shan jinin jiki ne. Ko dore abin da ya lalata al'amari shine daga sama manya sai ya kasance ba a horo.
Hassan Umar Tambuwal, Muryar Amurka daga Ibadan a Najeriya.
A gaida Hassan Tambuwal. Har yanzu dai ana tare ne da sashen Hausa na Muryar Amurka akan mitoci 1625 da kuma 31. A jamhuriyar Nijar kuma ana iya sauraron mu a tashar VOA Africa kan mita 200.5. Sannan a duk sa'ad da ake so ana iya zuwa adireshinmu na yanar gizo www.voahausa.com domin sauraron wannan shirin da ma waɗanda suka gabata. To yanzu ga Ibrahim Garba da shirinmu na gaba.
Masu sauraron mu, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan shiri na amsoshin tambayoyinku.
A ci gaba da bitar wasu daga cikin ansoshin tambayoyin masu sauraro da muka gabatar a wannan shekara mai shuɗewa. Yau za mu waiwayi batun rikicin Sudan da kuma dalilan ƙarancin ruwa ko fari a wasu sassan duniya kamar haka. Ko me ya kawo rikicin ƙasar Sudan? Shin ta yaya za a magance yawan rikice-rikice a ƙasar? Mai tambaya Mai Nasara Nasara Funtuwa. Assalamu alaikum VOA Hausa, don Allah ku tambaya mana masana muhalli dalilan fari a wasu ƙasashe da ke ƙuryar Afirka da ma wasu yankuna na ƙasar China da ke nahiyar Asiya a lokacin da wasu ƙasashen duniya kuma ke fama da ambaliyar ruwa. Mai tambaya Malam Aminu Adamu Malam Madori, jihar Jigawa, Najeriya. To bari mu fara da ansar tambaya kan musabbabin rikicin Sudan da kuma mafita. Idan mai tambayar Malam Mai Nasara Nasarawa Funtuwa da ma sauran masu sha'awar ji na tare da mu, ga ansar da wakilinmu a shiyar Adamawa Muhammad Salisu Lado ya samo daga wurin Dr. Mahadi Abba na Jami'ar Modibbo Adama da ke Yola, Adamawa, Najeriya, wanda ya ce.
Lallai rikicin Sudan na baya-baya nan, wato wanda ake ciki yanzu, ta samu asali ne tsakanin manya-manya mutane guda biyu, wato sojojin ƙasar ne. Wayannan mutane guda biyu wanda yake cikin sojojin Sudan, babban su wanda ake kira General Abdul Fattah Burhan da kuma wanda yake jagorantar sojoji na musamman wanda shi Umar Albashir lokacin da yake mulki ya assasa sojoji na musamman nan, general nasu shine General Muhammad Hamdan Dagalo. To waɗannan mutane guda biyu su ne suka kawo rikicin da muke ciki yanzu. Suna faɗa tsakanin su ne guda biyu ɗin nan, suna faɗan waye zai ɗauko mulki. Ana shirin za a mai da ƙasan turbar dimokuraɗiyya a cikin wannan shekara na 2023. To rigiman da ake ciki, waye daga cikin su zai jagoranci sojojin ƙasan in an mai da ƙasa a ƙarƙashin dimokuraɗiyya? Domin yanzu shi General Abdul Fattah Burhan shi ne yake jagorantar sojojin ƙasar Sudan, wato Sudan Army Forces. Shi General Muhammad Hamdan kuma yana jagorantar sojoji ne na musamman, ba sa ƙarƙashin sojojin Sudan, wanda shi na gaya muku daga farko shi Umar Albashir ya assasa lokacin da yake kan mulki. To in Sudan yanzu za ta koma turbar dimokuraɗiyya, waye daga cikinsu zai jagoranci sojojin Sudan? Wannan rigimar ne ya faɗo tsakanin mutane nan guda biyu. Kowa yana so ya jagoranci sojojin nan, asali ma ba sa son barin mulkin ma gaba ɗaya, shi yasa suna faɗa tsakanin su. Wannan faɗa tsakanin mutane guda biyu shi ya kawo rigiman da ake ciki a cikin Sudan yanzu. Amma wannan rigimar ina ta samo asali? Ta samo asali ne tun zamani shi Umar Albashir lokacin da yake mulki. Kaga shi ya yi mulkin Sudan shekaru 30 da wani abu. A wannan shekarun sana 30, in kun tuna, akwai lokacin da aka yi rigima a Southern Sudan. Akwai sojoji na musamman wanda shi Albashir din ya assasa, wato Janjaweed, suka taya shi fada a wannan lokacin. Da aka gama fada da wayannan mutanen 2003 fa kenan muke magana nan, shekaru da dama da suka wuce, shekaru 20 kenan. Sai ya ɗauko su ya zo ya haɗa da su a 2013, ya ɗauke su ya sa ya kira su Special Forces, ya bar sojojin ƙasan a gefe, yana amfani da su, su suke taya shi mulki, su suke protecting nashi lokacin da yake kan mulki. To amma kasa ɗan adam koyaushe in ka ɗauko shi ka kawo shi kusa da kai, ɗan adam Allah ya shi mai son mulki ne koya yake. Da suka zo kusa da shi Albashar a 2013, suka zana da shi har zuwa 2019, sai shi wannan General Muhammad Hamdan din ya haɗa hannu da kuma ƙarfi da yaji da wannan hafsan sojojin Sudan, wato General Abdul Fattah Burhan, suka haɗa hannu kuma suka shirya wa shi Albashar maƙarƙashiya, suka kore shi. Shine aka yi ku na 2019 inda aka sallami shi, aka kama shi Umar Albashar, aka je aka kulle shi. Sa'annan 'yan siyasa suka tashi wu kamar za su yi wani rigima na ɗan lokaci kaɗan, sai wayannan sojojin guda biyu suka ce musu, "To ku zo mu haɗa mana mu yi civilian military government," wato gwamnatin tsaka da sojoji da kuma 'yan siyasa a ciki, wato gwamnatin haɗaka. Sai aka kira su aka zo aka haɗa. To wayannan sojojin guda biyu suna cikin gwamnati, su ne masu dola, da kuma babban ɗan siyasa da yake ciki, wanda yake cikin wannan haɗakan shine Abdallah Hamdok. Suka zanna 2019 zuwa 2021, wato shekara 2, ko kuma za mu.
Mu ce by 2021 sai wannan sojojin guda biyu har yanzu sai suka yi juyin mulki, suka sallami wannan ɗan siyasan, aka cire shi a layin mulkin ƙasar. Hasali ma tun lokacin da suka sa shi, su wayannan sojojin guda biyu sun ɗauki madafan iko da yake da duk abin da yake da muhimmanci a cikin Sudan, suka ɗauke shi suka.